Ba a sharɗinta ta zama ƙasar Iraq ba, amma ƙasar Iraq, ƙasar Karbala tana da afdaliya akan sauran nau'o'i na ƙasa saboda dalili keɓantacce. In ka kawo ishkal akan cewa me yasa ba a ce ƙasar Madina ba inda annabi yake, sai a ce haka Allah yake so, baya nufin kuma fifikon Hussein akan annabi. Kowane mutum akwai darajar da Allah ya bashi, sannan tabbatar da daraja, ku gane wannan abin, ka'ida ce a usul fiqh, tabbatar da hukunci akan wani mawdu'i baya kore shi akan wani mawdu'in daban wani lokaci. Irin wannan abin ne mutane suke amfani da shi, irin wannan kiyasin, sai su tsammanin cewa dole annabi ya fi wanda ba annabi ba. Ba yana nufin annabinmu ba, ba lura ba. Shi sa suke annabtar da Maryam alaiha salam, domin suna ganin bayan da za a yi mutum ya samu darajojin Maryam in shi ba annabi ba ne. Ba ku lura abin da nake so in ce ba? Aha, wannan baya nufin anything. Khidir daban, Musa daban. Shi sa kuma suka annabtar da Khidir, ba lura ba? Saboda suna ganin dole ya zama annabi domin ya zama ya yi muƙarana da Musa. To a lokaci guda akwai iskal, ko da Khidir ya zama annabi, ko da Khidir ya zama annabi, iskal zai ragu akan cewa tsakanin shi da Musa waye imam waye ma'mum, alhalin Musa na daga cikin ulul azmi. Kun gane ni? Aha. Kar ka ce mana me yasa aka ce turbar Hussein ba ce turbar annabi ba. Wannan ba iskal ba ne, saboda wanda ya kamata ka tuhuma ba mu ba ne, Allah. In mun yadda akan cewa Allah ne, wannan hukuncin Allah ne, sai ka ce me yasa wannan ba wannan ba? Tambaye ka waye kamata ka fuskantar da ita zuwa gare shi, mu ko Allah? Mu kake tambaya ko Allah? Me na tambayin ku gane ni ba? Wannan tambaya waye kamata ya